Bismillahirrahmanirrahim. Mata na kashi na 69. Washe gari da safe bayan ta tashi sai da ta taya Fatima aiki sannan ta fara shirin zuwa asibiti. Tsaf ta shirya cikin riga da siket na atamfa, ta ɗauki da jaka da takalmi kalan mayafinta. Tana cikin fesa turare Fatima ta shigo. Murmushi ta yi tana faɗin, tun da ke zuwa asibiti ba kya kwalliya sai yanzu. Ai sai ya gane. Kin ga cire kayan nan ki saka normal abaya, ga hijab ki saka. Turo baki Maryam ta tana kallon ta ce, tab ni kin ga tafiya zan yi. Daga haka ta wuce. Murmushi kawai Fatima ta yi bayan ta isa asibitin. Tsarkar kanta ta yi da zama a waje. Sam ta kasa samun courage ɗin shiga cikin ɗakin. Tana zaune kusan 20 minutes ta ga Mustapha da Amina sun fito. Miƙewa ta yi tana kallon su. "Me kike yi anan?" cewar Amina idanuwanta cikin nata. "Waya na tsaya amsa shi yasa." "Okay, wannan kwalliyar fa?" Amina ta kuma faɗa tana kallon ta. "Kwalliya kuma? Jan baki ga na saka ko fauda? Kwalli ne fa kawai," cewar Maryam tana kallon ta. "Ko ɗaya, na ga yau ɗin kin fi kullum yin kyau. Shikenan mu za mu wuce, ki shiga." Bata kula ta ba ta shige ɗakin. Inna kawai ta gani tana haɗa kaya. Gaishe ta yi sannan ta gaida Zara. Faruk ta ɗauka tana faɗin, bawan Allah baya rigima. Ina Ummi? Tana gida, kin san yau za a sallame mu. Shine nace kawai ta zauna a gida abinta, yanzu likita ma muke jira. Yana kai ta yi tana zama akan kujera. Kafin 11 aka sallame su. Sai da suka jira Ammar ya zo, har time ɗin Mustapha bai dawo ba. Sai da Ammar ya sauke Inna kafin su wuce gidan shi. Bayan sun isa gida, Fatima ce ta dafa wa Zara ruwan zafi ta yi wanka sannan ta kwanta, abinci ta shiga girka mata mai rai da lafiya. Maryam na riƙe da Faruk Ammar ya shigo ɗakin. Fita Maryam ta yi ta basu waje. Zama yayi a gefen gado yana kallon ta. Ya ce, Zara, bana buƙatar wani explanation. Na san dama jira kake a sallame mu. It's okay, na yadda da kai. Ajiyar zuciya ya sauke yana dawo kusa da ita a hankali ya ce, ban sani ba wallahi. Ki yadda da ni, Zara. Ɗaki ta wuce tana goge hawayenta. Zara na koma ɗaki ta kalli Ammar ta ce, ka kyauta. Aure take so mana, na san ita ce za ta same ki da maganar. Ai Zara bata kula shi ba ta kwanta. Next day Maryam na tilawa a falo misalin 12 na rana ta ji kiran Ammar daga can compound. Ajiye Alkur'ani ta yi sannan ta fito, tsaye ta gan shi da Mustapha, sun kuyar da kanta ta yi ta ƙarasa inda suke. Saura ki sa ki yi masa halin. Daga haka ya bar su a wajen. Ajiyar zuciya ta sauke tana jin bugun zuciyar tana karuwa. Ina ji, ta faɗa a sanye. Mu je mu zauna, ya faɗa yana nuna hanyar garden. A hankali ta fara tafiya har suka isa garden. Akan fararen kujerun da ke garden ɗin suka zauna. Numfashi ya sauke yana kallon ta da kyau. Ya ce, Maryam, ina son ki kuma aure nake son yi insha Allah. Kuka ta fashe da shi tana jin zuciyarta na racing, dama kaɗan take jira. Simon, kar ki ce min baki taɓa soyayya ba ko kuma wani bai taɓa ce miki yana son ki ba. Bata iya amsawa ba saboda kukan da take. Hankici ya mika mata, karɓa ta ta goge fuskar ta tana jan majina. Murmushi yana gyara zaman sa yace, maganar gaskiya kuma zan aure ki ke da Amina kamar yadda na faɗa wa yayanki, kuma ita ma Aminan na faɗa mata. By now har su Ummi sun sani, consent ɗinki kawai nake jira. Gaskiya ba zan auri mai mata ba, ta faɗa tana miƙewa za ta wuce. Riƙo ta yana dawo da ita kan kujera sannan ya ce, okay, idan ke kaɗai zan aura zaki aure ni? Shiru ta tana jin wani yanayi na daban a tare da ita. Shikenan, na fahimta, insha Allah zan turo manya na ki faɗa wa Ammar. Kin ji? Dagowa ta yi ta kalle shi, murmushi ya yi mata yana faɗin, ko ba kya sona? Kasa magana ta yi amma ta ɗauke idanunta daga cikin nashi. Ki faɗa, kina da right, kin ji ko? Ni ban son soyayya ba, amma tun da yaya ya amince shikenan. Da ƙyarin Maryam ta iya gathering courage ɗinta ta faɗa wa Mustapha haka. Shikenan tax, zan wuce. Take care. Bata ce kuma bai tashi ya tafi, ita kuma ta bi bayan shi da kallo. A zaune ta tarar da Ammar, Zara da Fatima a falo. Hanyar ɗakin su ta yi da sauri. Karanta Ammar yayi a hankali ta amsa sannan ta ƙarasa inda yake. Ta zauna a kusa da Zara. Ke kina son shi? Shiru ta yi tana sunkuyar da kai. Ki yi magana, cewar Fatima tana kallon ta. Hawaye ta fara yi tana riƙe hannun Zara. Ba kuka zaki yi ba, Zara ta faɗa tana matsa hannunta kaɗan. Kamar wadda aka tunzura ta fashe da kuka, tana tashi ta wuce ɗaki da sauri. Da kallo suka bi ta su duka. Numfashi Zara ta sauke tana kallon ta ce, zan mata magana. Tsaki yana faɗin, ita dama haka take, abu kaɗan sai ta fara kuka. Dariya Fatima ta yi tana kallon Ammar ta ce, shagwaba ce ita ga auta. Bai ce kuma bai gyara zaman shi yana kallon TV. Zara bata daɗe a falon ba, wajen ta wuce wajen Maryam. A kwance ta ganta tana latsa waya. Zama ta yi akan cushion tana dariya ta ce, kin gama kukan? Turo baki ta yi tana tashi zaune. Idanunta akan Zara ta ce, shi kuma yayi haka ake yi sai ya kira ni ya fara tambaya ta. Dariya Zara ta yi mai sauti kafin ta ce, to idan bai tambaye ki ba waye zai tambaye ki? Anyway, yanzu dai faɗa min ya kuka yi da shi. Wai mu biyu zai aura? Gaskiya ni bana son wata kishiya. Haka kawai wannan matar za a haɗa ni kishi da ita? Ta kai fa shekara 40. Wa ya sani ma sosai. Zara ta yi dariya kafin ta ɗora da faɗin, to ke me kika ce masa? Ni ce masa nayi ba zan aure shi ba in dai da wata zai aura. Bude idanu Zara ta yi tana kallon Maryam ta ce, shi kuma ya ce me? Haka ya ce shi kenan. Kai Zara ta girgiza tana kallon ta da kyau. Ta ce, ba ruwanki da ita, kin ji ko? Abin ma daɗin aiki.
Ya ce yana so, ita kuma ita take son shi, kuma hakan ba shi zai baki damar ki raina ta ba, don kusan sa'ar Mustapha ce. Ba ni ba, har yayin ku ta girma. Kwantar da hankalinki, idan ma ku biyun zai aura ba ruwanki da ita. Ke dai kin san zaman aure kike, kawai ki tsayar da zuciyarki waje ɗaya. Na san kuma insha Allah ba za ki samu matsala da Dr. Aminatu ba. Maryam rawa ta ce, insha Allah. Yanzu ni da ita zai aura? Ban sani ba, amma ina faɗa miki ne in case kin ga idan bai aure ta ba yayi breaking heart ɗinta, kuma ba kyau hakan. Ke dai ki ci gaba da addu'a. Yanzu dai kin amince? Shiru tai tana kallon Zara. Gyaɗa mata kai tai a hankali ta ce, insha Allah ba za ki da na sani ba. Gyaɗa kai tai alamar to. Murmushi Zara tai tana rungume ta tare da faɗin, thanks for trusting me. A haka Fatima ta shigo ta same su. Ikon God, me aka kulla haka? Sakin ta Zara tai tana kallon Fatima ta ce, sirri, mu je kicin ayi abinci ko? No, ki je ki huta, za mu yi komai insha Allah. Fatima ta faɗa tana kallon ta. Da okay ta amsa tana tashi ta fita. Har lokacin Ammar na zaune a falo yana kallo. Kusa da shi ta zauna tana faɗin, ya dai? Runguma ta yana faɗin, nothing, sake ni yanzu su Fatima za su fito. Ta faɗa tana ƙoƙarin barin jikin shi. Ƙara rungume ta yana cewa, wannan kuma business ɗinsu ne ni da matata. Okay, idan Haidar ya tashi fa? Ba zai tashi ba, duk wayanki yau sai dai ki yi haƙuri. Bata ƙara cewa komai ba sai ajiyar zuciya da ta sauƙi. 1:40 p.m. Dr. Aminatu na riƙe da log ɗinta a bakin hotel ɗin tana ƙoƙarin tsaron Nafif. Mustapha ya fito daga ciki cike da mamaki yake kallon ta. Sallamar mai Nafif ɗin yayi kafin ya maida duban shi gare ta. Yace, ina zaki je? Sudan, ta faɗa tana kallon shi. Amma ai ba haka muka yi da ke ba ko? Kamar za ta yi kuka ta kalle shi tace, ni ma ai ba haka muka yi da kai ba. Dama ku maza in dai mace ta fara nuna interest akan ku, da ƙyar ake wanyewa lafiya, cikin kaso 100 bai fi 1 ne ake yin abin arziki ba. Saboda Allah Mustapha, ni zaka haɗa kishi da wannan yarinyar da na kusa haifa? Karɓar luggage ɗinta yana faɗin, mu je ciki. Bata ce komai ba ta bi bayan shi. A ɗakin ta ya ajiye bayan yana kallon ta da kyau ya ce, ban yi komai dan na cutar da ke ba Amina. First ba ni da interest akan yarinyar, amma Zara tana so, daga baya kuma na fahimci ni ma ina so. Ina please, Zara, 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 ba za ka taɓa iya wani ɗaya ɗaya baka kira ta sunanta ba. Komai Zara, kai baka jin kunya ne? Shikenan dan Zara ta ce ka aure ta sai ka aure ta? Yarinya tana son ka ne? Tana sona kuma ina son ta. Sannan ke ma ina son ki, kuma insha Allah zan aure ki. Kai ta girgiza tana ƙoƙarin mayar da hawayenta ta ce, dan Allah ya ishe ni Mustapha, ka je kai auren ka, Allah ya bani wanda ya fi ka. Dogon numfashi ya ja yana saukewa a hankali. Idanuwan shi akan ta ce, yarinyar nan fa baki da matsala da ita. After all ta yi yarinta da zaki ce za ta miki wani abin ba za ka gane ba, cewar Amina tana goge hawaye. Dauke idanun shi daga kanta yana jin ba daɗi a ran shi.
Kina wani kallo na?
Mustapha, kar ka damu, ka je kawai kai auren ka.
Kamar yau kika saba gani na.
Simple and easy.
Kin ga ƙarasa shirya Haidar mu tafi tare.
Ba za ka iya zama da ita ba kenan. Kasa jurewa da Amina ta zauna akan sofa tana fashewa da kuka.
Cewar Maryam tana kallon yayarta. Wannan kwalliya kuma ta mece ce kamar zaki Arabian night?
Ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta.
Cewar Fatima cike da mamaki dan ta san Maryam ba wani kwalliya take ba.
Ajiyar zuciya Mustapha ya sauke ya tako zuwa inda take. Yana rage tsawon shi ya durƙusa ya kalli fuskarta da ta jike da hawaye ce, ki yi haƙuri.
Ganin dama bari na ɗauko abincin. Daga haka Maryam ta wuce kicin. Da basket ta dawo tana riƙe hannun Haidar da yake ta murna za a fita da shi.
Shikenan na haƙura tun da haka kike so. Goge idanuwan ta tana kallon shi ta ce, ban ce ka haƙura da abin da kake so ba.
Anti, ni ma zan bi ki, cewar Raihan cikin tsamin baki.
Ni bana baƙin ciki da aurenka, kawai na kasa jurewa ne.
Wallahi babu inda zan je da kai. Ka ishi mutane da fitina.
Bisa da abin farin ciki ne ma a ce ka samu wanda kake so.
Ta faɗa tana hararar shi.
Bayan shekarun saka ɗauka kana wahala da soyayyar wata.
Kuka ya saka yana kallon Fatima. Kin san dai ba za ki tafi da yaro ki bar shi ya taka ba ko?
Allah ya yi ita ce wadda za ta zame maka farin ciki ba ni ba.
Ɗaukar shi zaki tunda ke kika ƙaƙabo wa kanki.
Kar ka damu, ba komai. Ta faɗa tana miƙewa tsaye.
Da kanshi zai tafi wallahi ai da ƙafafun shi.
Shi ma miƙewar yana faɗin, Amina bata kalle shi ba saboda yadda hawaye yake zare a idanuwanta.
Daga haka ta ja hannun Haidar. Ihu Raihan ya saka yana faɗin, zan je. Ko kula shi Maryam bata yi ba ta fice.
Shi san bai san yadda zai yi ba. Ummi ta gama nata faɗin bayan ya je gidan Inna, yanzu ma gashi nan ya zo ya tarar da wani tashin hankalin.
Haidar sai waiwayen shi yake. Ta ci sa'a kuwa tana fita ta samu Nafif direct har asibitin. Bayan sun isa ta sauka tana sallamar shi ta ji an kira sunanta sai da gaban ta ya faɗi.
Kin tabbatar da hukuncin ki? Bata iya magana ba sakamakon kukan da ya kubce mata. Kasa jurewa ta ta koma ta zauna.
Da ƙyar ta iya juyowa. Haidar kuwa yana ganin abban shi ya nufe shi yana miƙa hannu.
Ita kaɗai ta san yadda take son Mustapha, amma rana tsaka ya zo ya ce mata wai su biyu zai aura.
Ɗaukar shi Mustapha yana dariya cike da farin cikin ganin yaron nashi.
Ya haƙuri, cewar Mustapha cikin sassanyen murya.
Ina kwana, cewar Maryam tana ɗan satar kallon shi.
Ta kai 10 minutes a wannan yanayin kafin ta saita kanta.
From head to toe yake kallon ta.
Agogon ɗakin ta kalla ta ga har biyu ta gota.
She looks so different today.
Da sauri ta miƙe tana gyara hijabin da ke jikinta.
Basket ɗin abincin ta ɗauka tana gyara jakar hannunta.
Karɓar luggage ɗinta Mustapha yana faɗin, babu inda zaki je.
Kin yi kyau, ta ji ya faɗa unexpected.
Please Mustapha, ta faɗa muryar tana rawa.
Sosai ta kuma jin bugun zuciyarta ya ƙaru.
Shikenan ni ba za ki iya respecting decision ɗina ba?
Ta rasa me yake damunta daga jiya zuwa yau ɗin nan.
Ba haka ba ne, kawai abin yayi min wuyan accepting.
Na ce kin yi kyau ko thanks babu. Da ƙyar ta iya gathering courage ɗinta ta ce, na gode.
Ina ganin kamar ba zan samu farin cikin da nake so ba.
Duk wannan kwalliyar saboda ni kika yi?
Duba da ita kai kace kana son ta, ni kuma da ƙyar na shigar da kaina a gare ka.
Dan ma ji ta yi kamar zuciyarta za ta fito daga ƙirjinta saboda tsananin bugawa da take yi.
Ni kaina wannan tunanin ba haka nake ba. Idan na aure ka matsayin kowacce ɗaya yake dukan ku mata na ne.
Ni fa ban yi don kowa ba. Ta faɗa tana wucewa da sauri. Murmushi yayi mai sauti yana bin bayanta da kallo.
Kai ta girgiza tana kallon shi tace, matar shige dai da zaɓin ka.
Gaba ɗaya yarinyar ta susuce daga jiya zuwa yau.
Akwai bambanci Mustapha, amma bai zama lallai ka fahimta ba.
Ko dai dama tana son shi.
Ajiyar zuciya ya sauke ya san yanzu bai zama lallai ta fahimta ba.
Anyway, shi ma is interested in dai tana son shi. Kuma daɗin daɗawa Zara ma na son ta ga ya aure ta, kuma shi ma by now yarinyar ta fara kwanta masa.
Shikenan na ji, yanzu dai ki haƙuri, komai ya wuce. Kawai ki min alfarma ki amince. Kun yi magana da ita ne?
Tana da nutsuwa da hankali.
Ta faɗa tana zama, shi ma zaman yayi yana kallon ta yace, mun yi magana and then?
Wayar shi ya duba ya kalli pictures ɗinta da ta ɗora a status recently da alama kafin ta shigo daga gida ta yi shi.
Ta faɗa tana kallon cikin idanuwan shi dan ba ta so ya mata ƙarya.
Yanzu murmushi yana mayar da wayar aljihu ya bi bayanta.
Yadda kika nuna ba kya so haka ita ma ta nuna. Da za ki kwantar da hankalinki na tabbata ba za a samu matsala daga wajenta ba.
A zaune ya ganta a waje tana danna waya. Zama yana faɗin, baki shiga ba ne?
Shikenan daga haka ta miƙe ta fice.
Bata yadda ta kalle shi ba ta ce, yanzu na fito. Okay, me yasa baki zauna a ciki ba?
Two days later, Zara na zaune tana shirya Raihan.
Kawai ta faɗa a hankali kafin ya ce Wani abu Dr.
Zai wuce.
Aminatu ta fito daga ɗakin.
Islamiyya. Ammar ya shigo ɗakin.
Tsayawa tayi tana kallon sai kuma ta yi murmushi.
Zama ya akan kujera yana kallon Haidar da ke wasa ya ce shi ma wannan Asabar ɗin zan saka shi a Islamiyya.
Tana karɓar Haidar daga hannun Mustapha. A gefen Mustapha ta zauna tana faɗin ashe nan kika zo kika zauna.
Jiya ina ganin yayi wa Maryam dakuwa.
Ya ce wa Maryam gaba ɗaya sai ta ji ta raina kanta.
Dariya Zara ta yi tana ƙarasa sakawa Raihan wando. Ta ce ai ya daɗe yana wannan dakuwar.
Banda mahauka irin nata me take tunanin tana yi?
Gashi dai baya magana amma wannan dakuwar ya daɗe yana yi.
A fili ta yi tsaki wanda bata san ma ya kubce mata ba.
Last Friday ma sai da na zane hannun.
Excusing kanta ta bar wajen.
To ban ƙara gani yayi ba, ashe dai bai daina ba.
Da idanu Dr. Aminatu ta bi ta kafin ta kalle shi ta ce, "What's wrong with her?"
Zama da madaukin kanwa Raihan ne ya koya masa.
Kai ya girgiza alamar bai sani ba.
Da sauri ya Raihan ya girgiza kai yana kallon mahaifin shi.
Cikin ɗakin Maryam ta koma ta koma ta nemi waje ta kwanta.
Wuce ka je Maryam ta kai ka Abba kuti wai kuɗi cewar Raihan yana kallon shi.
Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Ta rasa me ke yi mata daɗi. Har bayan la'asar tana asibitin kuma hankalinta baya jikinta.
Ban da shi jiyo waye ya kalli Zara kamar zai yi kuka.
Yanzu ma ruwa take zubawa Zara a kofi amma bata san ma ya cika ba saboda tunanin da take. Hannunta Zara ta riƙe tana faɗin ya isa. Da sauri ta kalli Zara sai kuma ta kalli kofin. Wayyo Allah, ta faɗa tana kallon yadda ruwan ya zube. Sai kuma ta kalli ɗakin ta ga ba kowa. Daga ita sai Zara. Hannunta na rawa ta ajiye bottle ɗin tana faɗin ki yi haƙuri karɓar ruwan Zara ta yi ta ajiye tana kallon ta.
20 ta ɗauko a drawer ta bashi.
Ta ce faɗa min me ya faru.
Sannan ta bashi bottle water ɗin shi.
Da ƙyar ta iya furta idan yayi Mustapha yana min magana. Anti bana so wallahi, tsoron shi nake ji. Murmushi Zara ta yi tana janyo ta kusa da ita. Ta ce faɗa min me ya ce miki.
Ta ce Allah ya bada sa'a. Da Amin ya amsa sannan ya fice.
Jiya ne ya tambaye ni wai kin faɗa min wani abu akan shi?
Bai daɗe da fita ba ya dawo da gudu yana kallon Haidar ya ce Uncle Mustapha ya zo.
To ni gaskiya bana son yana kula ni. Ta ƙarashe maganar tana kallon Zara. To ki faɗa masa da kanki mana.
Da sauri Haidar ya tashi har yana ƙoƙarin faɗuwa.
Kai ta girgiza da sauri alamar a'a.
A hankali dai cewar Zara tana kallon shi.
Kafin ta ce ba zan iya ba. Wani murmushin Zara ta kuma yi tana ɗorawa da faɗin ki nutsu ki san abin da zuciyarki kin ji ko?
Ko juyawa ba bai yi ba ya fice. Murmushi tai tana kallon Ammar. Ta ce ka ci abinci kin bani ne?
Shiru Maryam ta yi dan bata fahimci abin da Zara take nufi ba.
Juya idanun sai tana faɗin sai ka faɗa min magana ba za ka iya cewa eh ko a'a ba.
Gyaran murya Mustapha yana shigowa. Da sauri ta ƙarasa goge hawayenta.
Ai tambayar ki na yi cewa Ammar yana murmushi.
Ta miƙe tana ficewa daga ɗakin.
Na san dai kafin na shigo shirya Raihan na ce Fatima ta zuba maka.
Murmushi yana kallon Zara ya ce ya ƙarfin jiki? Ta ce da sauƙi.
To bata zuba min ba, ya faɗa yana kallon ta. Okay, bari na yi wa Faruk wanka sai mu je na zuba maka. Ni ma dama ban yi.
Alhamdulillah. Zama ya a kujerar da Maryam ta miƙe yana kallon Zara ya ce kina ganin mijinki zai bani auren ta kafin na koma?
Ni ma dama ban yi wankan ba sai ki haɗa da ni.
Wace ce cewar Zara cikin rashin fahimta.
You are not serious cewar Zara tana dariya.
Maryam, I love her. Are you serious? Ka tabbatar har zuciyarka ba dan ni ba?
Za ki ga I'm not serious.
Insha Allah, ya faɗa yana kallon ta.
Gama yi masa dai ina jira. Zara bata ce komai ba ta haɗo ruwan wanka ta dawo ɗakin don yi wa Faruk saboda ya fi toilet ɗin ɗumi.
Amma dakta fa? Iska ya fusgar kafin ya ce ita ma zan aure ta. But Maryam first. Kai ta girgiza tana kallon shi. Ta ce it's better ka aure su at the same time ko ka fara auren Maryam.
A can falo kuwa ruwa Maryam ta kawo Mustapha sannan ta kalli Raihan ta ce je ka ce Rabi'u ya kai ka Islamiyya ka zo ka zauna.
But ina ganin idan ka auri Maryam dakta ba za ta yadda ba. Kaga kayi breaking heart ɗinta. Ajiyar zuciya ya sauke yana cewa za ta yadda, na san za ta fahimce ni saboda tana sona kuma ina fatan Ammar zai yadda.
Ƙara maƙalewa ya a jikin Mustapha yana faɗin a'a yaya, ta faɗa tana kallon ɗakin Zara.
Na san ba hankali ya cika ba.
Da sauri ya sauko daga jikin Mustapha ya fice da gudu dan ya san Ammar yana fitowa zai iya dukan shi.
Ɓata rai Zara ta yi tana faɗin this is the first and last time da zan ƙara jin ka ce mijina bai da kai.
Zama ta yi tana faɗin ina yini. Sai da ya murmushi sannan ya amsa da lafiya lau.
Dariya ya mai sauti yana kallon cikin idanuwanta.
Ya kike ya tilawa ana ta yi ko?
Okay madam.
Eh, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba.
Ai sai dai ka bari nan da wata 2 ko ɗaya ba zai yiwu ba.
Zara na hira da Fatima Maryam ce ta shigo tana kallon Zara ta ce anti ki je in ji shi.
In dai tana sona gaskiya yayi yawa. Ke kin san wahalar zama babu aure kuwa?
Da okay ta amsa tana kallon Maryam ɗin.
Oda baka san da wannan ba sai yanzu?
Hijabi ta saka sannan ta fito. Zama ta yi a kujera tana kallon shi ta ce lafiya dai ko? Lafiya amma ba lau ba. Na yi magana da Amina gaba ɗaya dai bata son abin.
Gaskiya nan da kwana 4 yayi kaɗan.
Yanzu ma tana Sudan yau kwanan ta ɗaya a can.
Kaga nan da 2 weeks za ta fara lectures a school.
Gaba ɗaya ta kasa fahimta na.
Da mun ce next week za ta tafi. Kaga in dai Allah ya nufa za a yi auren ita ma za ta ɗan yi missing lectures ɗinta.
Ita ma Maryam bata so. Ina tunanin na yi kuskure da na yi saurin komawa Aminatu bayan abin da ya faru a baya.
Dole dai ka bari ko nan da wata ɗaya ne. Kuma kafin ka samu Ammar ka fara samunta da magana.
Shikenan ina ganin kawai ka je ka bawa Dr. Aminatu haƙuri.
Okay ya amsa.
Babu daɗi a yi breaking heart ɗin mutum musamman ma sau biyu.
Murmushi ta yi don sosai ta ji daɗi ganin yadda ya yi moving on a rayuwar shi.
Zan yi magana da Maryam amma ni ya zaki da ni Zara?
2 years plus yana ta wahala da soyayyarta.
Ina son Maryam ko son kike na kuma wahala akan soyayya.
Sai gashi cikin hukuncin Ubangiji Allah ya yi masa.
Murmushi tayi tana faɗin to ya zaka yi Mustapha?
Har ya ji Maryam ta yi masa.
In dai Aminatu bata so is better ka haƙura da Maryam dan kar a cutar da ita da yawa.
Maryam ta haɗa kaya zuwa za su wuce gida ita da yayanta dan dare yayi sosai.
Ita kuma Maryam kina ganin ba za a cutar da ita ba? Yarinyar nan fa ƙarama ce.
To saura har lokacin Mustapha bai tafi ba.
Dan nayi Nothing right zan iya cewa bata taɓa soyayya ba.
Amina kuma tuni ta yi tafiyarta.
Ba sai na faɗa miki ba ke ma kin san tana da feelings a kaina ko?
Shigowa ɗakin yana kallon Maryam da ke gyara bel ɗinta. Ya ce ki zo in ji nurse.
Na sani amma nata bai fi zurfi ba kamar na dakta.
Kallon Ammar ta yi sai kuma ta kalli Zara. Je ki mana cewar Ummi ganin kamar tsoro take ji kamar wadda ba ta da laka haka ta wuce.
Ita za ta iya haƙura Allah ya sa haka ne. Ya fi alkhairi amma ni ba zan iya ba. Har cikin zuciyata nake son auren Maryam kuma nake son ta idan kuwa haka ne sai ka shawo kan dakta.
Mustapha ta fita shi ma fita ya har ta yi hanyar nurses station ya janyo ta da sauri. Sai da suka fita compound ɗin asibitin sannan ya sake ta.
Already bani da matsala da Maryam. Idan ya so kafin ka koma sai a yi auren.
Gaba ɗaya ta tsorata. Calm down magana za mu yi.
Ka da dakta ita kuma Maryam ko da bayan ta fara karatu ne sai a yi auren.
Zauna kasa zama ta yi hawaye suka fara zubo mata a kuntunta.
Kai ya girgiza yana faɗin Maryam first.
Ya faɗa.
Kai ai baka son maslaha tunda baka yarda ba shikenan cewar Zara tana ɓalla masa harara.
Yana zaunar da ita jikinsa ne ya fara rawa. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin me yasa kike jin tsoro na all of the sudden?
Afuwan shikenan zan yi wa Amina magana amma ina so su Daddy su zo dan na riga da na yi wa Ummi magana.
Dan Allah ka ƙyale ni tafi sai kin kwantar da hankalinki. Kin san dai ba cutar da ke zan yi ba ko?
Okay to shikenan ni dai zan tafi.
To dan Allah ka ƙyale ni. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta ya ce shikenan je ki.
Okay bye take care. Wai take care kullum sai bai shi da aiki sai take care, ta faɗa a ranta tana wani yatsuna fuska.
Aiko da sauri ta miƙe ta koma cikin asibitin zuciyarta na tsananta bugu. A birkice ta shigo ɗakin da idanu suka bi ta. Zara ce ta yi saurin faɗin ga Haidar nan ɗauke shi ku tafi don Allah a yi masa wanka. Duk ya ɓata jikin shi da shayi. Da to ta amsa tana ɗaukar shi. Tashi Ammar ya suka yi masa sallama.
Zara ta koma ɗaki ta ga still yana waya.
Sannan ya fito Maryam na biye da shi.
Zama ta yi a gefen shi I will call you later.
A corridor suka ga Mustapha yana latsa waya.
Ta ji ya faɗa yana kashe waye ta tsinci kanta da jefo masa tambayar.
Ku gaida gida ya faɗa yana kallon su.
Bilkisu ce ya bata
Yawwa kai ba yanzu Ta take wani tunda Mustapha ya riƙe ta, ita banda yayinta babu namijin da ya taɓa mata riƙon nan.
Inda take akan wani dalili za ta yi faɗa da mahaifiyarta ballantana har ta bar gida.
Jikinta sai wani iri yake mata.
Ni fa ban yadda ba Gaskiya kike so nayi yarinyar nan kuka take, ba zai yiwu a ce an yi avoiding ɗinta ba saboda mugun halinta.
Jiyawa ya kalli Maryam ya ce take care, bata ce masa komai ba har ya sauka.
She still my sister.
Dawo gaba, cewa Ammar yana kallon ta.
Zama Zara ta yi akan gado tana kallon shi.
Jikinta ba ƙwari, ta fito ta dawo gaba.
Sai kan mana Kwantar da hankalinki, kuka ta fashe da shi tana kallon shi.
Ranar Maryam kasa bacci ta yi da ta rufe idanuwanta Mustapha take gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya faɗa yana dafe goshi.
Fatima na ji duk wani motsin ta. Da ta gaji ta miƙe zaune ta kalle ta.
Ko ɗigon hawaye babu a idanuwanta amma ka rantse kukan gaske take.
Ta ce tashi ki faɗa min menene. If not Allah zan kira yaya. Tashi zaune ta ce ba komai.
Zara ikira ta yana kallon ta. In dai ka ce dole sai ka fita, Allah ni ma ba zan zauna ba.
Allah na rantse zan je na kira shi. Tun jiya kin bi kin wani susuci lafiya me ya faru?
Shikenan ka samu hutu, ba za a barka ka zauna a iyalanka ba.
Ko wani abu ne ya faru da ke ne? Faɗa min kuka ta fashe da shi tana rungume Fatima.
Ki yi haƙuri, kin san Abba baya ƙasar kuma Anti Sadiya sai a hankali ga yarinyar gidan ƙawa kin san ba zai yiwu ba ko?
Cikin ƙaguwa Fatima ta ce dan Allah ki faɗa min menene.
Me yasa za ta tafi gidan ƙawa?
Fatima ya zan yi wallahi na kasa samun nutsuwa.
Me yasa ba ta je gidan Anti Khadija ba ko Hajiya Babba?
Har gizo Mustapha yake min. Raba jikinsu Fatima ta tana kallon cikin idanuwanta ta ce waye Mustapha?
Me yasa kake saurin yarda da ita ne?
Abban Haidar ta bata amsa tana jan majina.
Wallahi in dai ka tafi wajen Bilkisu Allah ba za ka dawo ka tarar da ni a gidan nan ba.
Me alaƙar ki da shi? Ni ma ban sani ba dan Allah ki taimake ni.
Kuma na tafi kenan. Komawa ya zauna yana faɗin Allah ya baki haƙuri.
Wallahi na kasa bacci da na rufe ido shi nake gani.
Da Amin ta amsa tana kallon shi.
Ke son shi kike ko me?
Haka yana a gidan ko masallaci bai je ba.
Baki da hankali ne son Mustapha kika fara?
Zara ta kasa ta kuma tsare.
Da sauri ta fara girgiza kanta tana faɗin bana son shi Allah.
Dan gani take idan ya fita tafiya zai yi wajen Bilkisu wanda tabbatar wata manaƙisar suka shirya.
Dan Allah ki taimake ni. Maryam ta faɗa da zuciya ɗaya. Dariya Fatima ta fashe da ita sai da ta yi mai isarta kafin ta kalli Maryam da ke kallon ta cike da mamaki.
Ita dai fatanta Allah ya fito da Bilkisu miji ta yi aure ta ƙyale mata mijinta ta huta da jarabar su. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin ƙulla alaƙar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.
Amma fa yana da wadda zai aura, cewar Maryam don ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi. Wace?